الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 28 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan 5, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi 63 qissa min nihayati zalimin, ƙissoshi 63 wanda suke magana akan mummunan ƙarshe na azzalumai. Namba ta tara muke akan azzalumi namba na tara, shehu ta tara shine Fir'aun al-ilahul ghariq. Jiya mun fara walamma shabba Musa alaihi salam. Mun ji jiya an ba da labari lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka zo aka haife shi a zamanin da ake kashe jarirai, kuma Allah cikin Allah tabaraka wa ta'ala da mashi'arsa da kuma iradansa, in ya so abu dole abu ne ya kasance, ko ana so ko ba a so. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara aka haifi Annabi Musa, kuma aka rene shi ma a gidan da nan ne ma tsagiya suke masu kashe mutanen nan a gidansu, aka ce ya zo gidan ya rayu, kuma ya zo ana renon shi ana ba su kunna. An gama reno na kankanta, yanzu an dawo ana reno na samartaka, lokacin ya zama matashi kenan. Walamma shabba Musa alaihi salam, lokacin da Annabi Musa ya fara ɗagawa, wa alima ma ya ta'arradu lahu ay qaumuhu min al-adha, sannan kuma ya san abunda ma ya ta'arradu lahu qaumuhu min al-adha wa zulmi wal qatl. Lokacin da ya fara ɗagawa, ga wannan kuma shine asalin yanda ake so mutum ya taso. Wannan irin jagwalgwalan da muke ta yi kawai dai jagwalgwalo ne kawai. A ɗauko mutumin da kawai sai da ya fara son matsayin ma sannan mutane suka san shi, ai wannan ba shi da amfani. Kamata ya idan ana so a naɗa mutum ya zama ya san wani matsayi, to wanda ya taso cikin mutane aka san shi, ya san matsalan mutanen, kuma aka ga irin manufar shi tun lokacin bai da hali, to yanzu in ya kai wannan matsayin ya zai yi? Salahuddin al-Ayyubi tun yana primary school aka ga ya daina dariya kwata-kwata, baya dariya, aka ga bai dariya kwata-kwata. Sai aka tambaye shi aka ce, me yasa kai baka dariya gashi kana yaro, primary fa yake? Ya ce ya za a yi dariya bayan yana kallon wulakancin da al'ummarsa ke fama da shi, kuma yana kallon wulakancin da addininsa ke fama da shi. Ya ce ai bayan da za a yi dariya, Masjidul Aqsa yana hannun kafirai, sannan kuma suna tattaka musulmai, suna jima musulmai. Ce radda kaga yayi dariya to an kwato masallacin nan daga hannun kafirai, an daina wulaƙanta musulmai da musulunci. Tun yana primary. To kuma da ya tashi a haka ba ku ga yayi aikin ba? Sai da ya je wannan wurin ya karya wannan cross din na salibiyyi na Kiristoci, ya rugurgu da wurin. Sannan ranar da aka ga yayi murmushi, yau kam ranar dariya ta yi tunda an kwato Masjidul Aqsa, musulmi sun samu yanci. Shi kuma Holako lokacin da aka zo Salahuddin Ayyubi ya mutu, aka koma gidan jiya, shi kuma ya taso ya ce shi ma yau zai dariya in ya taka kabarin Salahuddin ya ga bai taso ba. Ya zo ya taka kabarin ya ce Salahuddin ta shiga mu mun dawo, wulakancin da ya dawo. To zai tashi sai fashe da dariya. Ku dore ku dan gane, haka ake kallo. To ya taso cikin al'umma ya san abin da ke damun su, ya tunanin ga abin da yake tunani yanzu na abin nan ɗinsu. So naka Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana matashi ya tsaya ya kalli, ku kalli kissan da muka faɗi ta Dirwas, yaro ne ƙarami. Aka zo mutane yana cikin ƙuncin rayuwa, sun shiga cikin tsanani, aka rasa yadda za a yi. Kuma aka ce an je gaban khalifa, duk wanda ya je to.
To ba dole ne ya dawo ba. In ka je kai ma khalifa magana jima, kai ne za ka je ka gaya ma shugaban ƙasa ko shugaban duniya lokacin menene ke damun mutane? Aka ce amma kuma ma'aziratan ila rabbina, ya zama mun wakilci mutane, mu wakilce su mu je mu gaya ma shugaba abin da ke damun al'umma, ko yayi ko kada yayi shi ya sani. Aka ce to za a tafi, wa za a naɗa shugaba? Sai aka samu wannan ɗan yaro, yana yaro matashi, amma fa yana cikin al'umman shi, yana sane da abin da suke fama. Aka ce ya je gaba, shi zai jagoranci a je a yi magana gaban shugaba. Kaji alan gubro. Ana zuwa shugaba ya gan shi, ga shi ga manyan mutane sun zo, wasu ma kakannin shi jikansu ne. Ya zo zai magana, shugaba ya ce kabbir kabbir, babba dai ya mana magana, ya za a yi ga manya yaro ya zo a ce shi zai mana magana? Ya ce ya ayyuhal amir, ya imam, ya ce ai mutum yakan zama babba ne ta dalilin abu biyu. In ko ba waɗannan abu biyun, komin girman shekarun shi yaro ne. In ko akwai su, komin ƙanƙantan shi babba ne. Shi kuma khalifa mai hankali ba ko rashi ce ka taɓa ba mutane wuri, sai ya ce kai to gaya mana su. Sai ya ce yaro yakan zama babba ne ta dalilin zuciyar shi da kuma harshe. Waɗannan 'yan ƙananan abun guda biyu da ke jikin ɗan adam suke maida shi babba ko ya maida shi ƙarami. Ya ce idan yana da ja'ashu, yana da ƙarfin rai, yana da manufa mai kyau a zuciya, sannan kuma bakin shi zai faɗi magana mai kyau, ya zama babba. In ko babu su babu, ce gaskiyarka ne, to yi magana. Ya ce ayyuhal amir, ya ce al'umma na cikin ƙunci, suna cikin matsatsi, suna cikin damuwa. Wasu sun kai ga sun mutu, sun rasa rayukansu, sun rasa zuri'arsu, sun watse, sun wawwatse saboda matsatsin ƙuncin rayuwa. Ya ce ya amir, mun zo ne muna neman alfarma a wurinku. Idan wannan dukiya da Allah ya mallaka maku ta Allah ce, to ku ɗeban ma bayin Allah cikin kayan Allah su ma su ji sauƙi. Idan ta Allah ce, to bayin Allah na cikin ƙunci, ku ɗiba cikin bayin dukiyar da Allah nan ku san ma bayin Allah su ji sauƙin masifar da suke ciki. Idan kuma dukiyar nan taku ce, kun gada ne, kakan kaka kuka gaji abinku, to ku yi ma bayin Allah sadaka. Wallahu yajzil mutasaddiqin, Allah zai saka ma wanda suka yi sadaka. Na ku ne ku ba su sadaka. Haka Amir daga nan sai kuka, sun koyar da kanshi ƙasa, ya ce a je a buɗe baitul mali, gwamnati treasury, a buɗe a ɗebi arziki a yi ta raba ma mutane kawai saboda Allah. Je a ba su, a je a ɗiba ba su. Aka ce kai yaro, kai kuma me za mu yi ma, dole kai wannan a baka kyauta. Ya ce ayyuhal amir, cikin al'umman nan na taso, tun ba haife ni ba suke fama da matsalolin nan, har na zo na yi musharaka da su. Ai lokacin da masifar nan ta sauka ba ta ware ni ba, ta bani wahala ni daban su daban, haɗa ni ta yi da ni da su tare muka sha wahala. Na haka duk abin da za a yi min a yi masu, ta yi mana tare. Duk abin da za a ba su in an ba su an bani. Duk abin da za a yadda masifar ba ta ware ni ba lokacin, to haka kuma yanzu kada a ware ni wajen jin daɗi. Ku ɗan daure ku gane. Ina wannan? Allah guburo, nemo mana shi, naga ka jujjuya kana nema. Ko kai ne? Ba kai ba ne? Ta. Yanzu wannan ya kuka gani? Bai wakilci al'umman shi ba? Kuma ku duba fa, aka ce to shi bari a ware shi. Ya ce ai da masifar ta zo ba ta ware ni ba, ni ma haɗa ni ta yi da ni da su ta ba mu wahala. Don haka yanzu na za a ji daɗi a haɗa mu, duk abin da za a yi a yi mana tare. Kai ba arziki aka ba su. Ku kalli Ata bin Abi Rabah lokacin da ya isa gaban khalifa, baya zuwa fada, baya zuwa majalisan sarakuna, baya zuwa, yayi wajen shekara 20 ko sama da 20 a cikin masallaci mai alfarma, bai taba fita, baya fita daga wurin. Nan yake zaune, nan yake komi, in ya samu ya ci, in bai samu ba ruwan Zamzam ne yake zaune. Ran nan ya ga al'umma sun shiga cikin masifa, cikin kunci. Aka je, ya imam, ya malam, wannan masifa, mutanen nan ba ku zuwa ku yi masu magana? Ce ba ma zuwa majalisar sarakuna, ba ma zuwa wurinsu, amma yanzu za mu je ne mu wakilci al'umma. Ya isa, da ya je shugaba ya ga bai taba zuwa wurinsa ba, Matsawa ya akan kujerar shi, ya ce zauna nan, ya ce nan bai dace da ni ba, ya ce kai ne ya dace da kai, in ma ka matsa in sauka in ban ma wurin. Ce wane ne? Zauna kan kujera. Ya imam, me ke tafe da kai? Ya ce abin da ke tafe da ni shawara na zo in baku. Ya ce na farko ku tuna, ku riƙa tunawa in kuna kan wannan kujeran, ku tuna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da jininsu ne kuka samu wannan kujerun na mulki da kuke yi, da jininsu ne kuka samu wannan kujerun, dan su ne suka je suka yi fada, suka yi fada aka kafa addinin nan. To kar ku manta da 'ya'yan sahabban manzon Allah, kula da su. Sannan manzon Allah da ya zo, duk faɗan da aka yi, duk abin da aka yi, ya yi ne don a tsare waɗannan masallatan nan, a tabbatar da addini kuma a tsare masallatan nan masu alfarma. Don haka kada ku manta da masallatan nan masu alfarma, masallacin Makka da na Madina. Duk tsarin da gwamnati za ta yi ta tabbatar masallatan nan na ciki, saboda kada ya wulaƙanta, kada duniya ta zo a samu wanda ba su san asali ba su rena masallacin, su rena wurin bauta Allah. Nan ake tahowa daga wata duniya zuwa bauta Allah. Ana fa magana nan yana ce ma sakatare rubuta, rubuta, sakatare rubuta. Bayan nan ya ce sojoji wanda suke can bakin daga suna tare mutuncin ƙasa, ba su bari a faɗo a zo a jagalgala al'umma, a lalata al'umma, to ku kula da su, ku riƙa ba su haƙoƙinsu, abin da za su ci, abin da za su sha, abin da za su kula da iyalanku. Duk lokacin da kuka bari ƙasa ta buɗe ta can, to za a shigo a yi maku kamun kazar kuku. Yanzu ina ta buɗe? Na? Can ta buɗe. Soja da naira 20? Kun ji wani da ya magana nan kwanaki yake cewa idan lokacin aka rikice sojoji suka koma suna aikin 'yan sanda, 'yan sanda na aikin sojoji, abu ya ɓaci. Ko ba ka ba ne da? Da fa in masifa ta yi masifa, da an ce gobe za a kawo sojoji, kafin a kawo su ta lafa. To yanzu su zo ma a yi tsiya da su ma, ana bugu suna bugu. To, ba honi ba honi ne sani. Wallahi karatu ne kawai muke yi, ku daure ku ji, in za ku ji kuma ku ban man kayana kuma in ba za ku ɗauka ba. Ya ce saboda haka ku ba sojojin nan da ke tsaron ƙasa, ke tsaron iyakokin ƙasar ku, ke tsaron kaza, ke ayyuka, ku gansu saboda sadaukar da kai. Mutum ya sani ya ɗau makami, wani ya ɗau makami, su yi taron gama, wanda Allah ya sa zai rayu ya rayu. To ku ba sojojin nan hakkokinsu, wanda kuka sa su, kuka ba su kaki, kuka ce su kula da jama'a, su kare jama'a, su sasanta rikici in na cikin gida ne, masu yawo cikin jama'a, masu yawo waje, wanda suke kulawa da yadda za a zauna lafiya, su sasanta tsakanin mutane. Ku kula da su sosai, in suka lalace ba ku isa ku gyara al'umma ba. Kuma ni dai ina gaya muku ku ji kawai ko ba za ku ɗauka ba. Shi ko yana faɗi, imam wannan yana cewa a rubuta, a rubuta, a rubuta. Iyakan nan ya tsaya ko Malam Abubakar? Bayan nan sai aka zo aka ce to wannan a rubuta, kuma wannan an sa shi ya zama dokar gwamnati, ya zama doka a sa shi cikin tsarin mulki, duk shugaban da zai zo ya sa waɗannan abun a gaba. Aka ce to imam, kai kuma me kake so? Me ma? Baka taba zuwa nan ba, baka taba zuwa fada ba, baka taba shigowa nan ba, yau gashi ka shigo, kai kuma me za a yi ma? Ya ce ina, ai ni babu wani wanda zai sa in baro ɗakin Allah. Ni da nike zaune cikin ɗakin Allah yau shekara kaza ban fita ba, ban roƙi wani abu a wurin Allah ba, kuma in roƙai wurin wani. Ya ce ba na neman komai wurin wani Allah, ba ni abin da nike so, abin da ya kawo ni kawai yanzu in isar da wannan saƙon, amma ba na da buƙata wurin wani, buƙata ta wurin Allah take, kuma ina inda nike isar da ita. Ina cikin masallaci mai alfarma yau shekara kaza kenan, duk bukatuna na gama tura su inda nake so in tura su. Naka ba wata sauran buƙata ta da ta rage wajen wadda na tura can wurin, balle in faɗi ma wani halitta ita, babu. Ya ce ma salam, na bakku cikin aminci. Tashi ya tafiyarsa, aka kakkaɓe wannan, aka sa doka, aka koma. Kuma ku kalli tun yanzu, ku kalli yanzu yadda ake, ku kalli yadda ake kulawa da waɗannan wuraren, ka kalli waɗannan abubuwan, ba sa wasa da su, ba sa wannan abun, suna kulawa da su yadda aka sa su. To amma mu Kuma ku auna mu da waɗannan. Yanzu auna mu da mutane ukun can dukka gani wanne ne cikin muke. Auna da wancan, auna da wannan, auna da shi wannan da muka faɗi. Misali uku muka kawo. To ga Annabi Musa, tun da can yana matashin shi, yana gidan Fir'auna, me ya tsaya ya lura da shi? Cin abinci da yake, ko jin daɗi da yake, ko zaman gidan Fir'auna da yake yi? Yana tasowa abin da ya fara kallo, menene abin da ya dami al'ummarsa? Al'ummansa ana cutar da su. Gashi shi yanzu a gidan mulki yana gani, wani a gaban shi yake ji ana zartarwa, yana ji. Saboda haka da ya lura da abin da mutanensa ke fama da shi min al'adha, na cutar da su da ake yi, wa zulm, da zaluntar da ake masu, wal qatli, da kashe su, me ya fara? Bada'a adawatahu li fir'auna wa qaumihi. Daga nan sai ya fara kyama, ya fara gaba tuntun, ya ce to ko mun kulla da Fir'auna da shi da mutanen shi. Daga nan sai ya fara kin Fir'auna da shi da mutanen shi, ya fara kin su. Fa kana ma'awa li kulli mazlumin, ay razaqahu Allah ta'ala wa amaddahu bi bastatin fil ilmi wal jismi. Saboda haka sai ya zama fa kana ma'wa li kulli mazlumin, sai ya zama na shi shine sai ya koma tun da gaba ta abun nan ba ta kullu, yana kin Fir'auna, yana kin abun nan, yana kin abun da mutanensa suke yi. Sai ya zama na duk wanda aka zalunta sai ya matso wajen Annabi Musa ya ce, ya Musa, an cuce ni, a bani mafita, ka gani gashi gashi gashi. Kowane da ya ga an, duk wanda ya ga an zalunce shi sai ya kawo ƙara wurin shi, ya shiga ya ce ma Fir'auna, me yasa za a yi haka? Me yasa aka yi mai haka? An ƙwace ma wani gona, an kwato mai kaza, an ƙwace mai abu. Da ya zo sai ya ce bari dai su samu hanyar da za su ga Annabi Musa, in sun gan shi ko su gaya mai. Mu ko saɓani mi'a fil mi'a. Mu da wani yaron ya kai shi inda kowa in zai zo sai ya gan shi, to nawa za ka biya? Nan za a tsaya. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu wala yadurruka idza jahiltahu. Shi wani yaron da ya samu ya kai can kusa, ba a ganin shugaban ƙasan sai da dalilin shi, ba a ganin kaza sai ta hanyar shi. Duk abin da ake nema sai a ce sai an zo an ga yaron nan. In ko yaro aka gan shi, to nawa za ka biya in dollars? Nawa za ka biya in dollars? Shi yasa wani yaron aka ce ya zo ya tara kuɗi, wani yaron kuma in ƙara ɓatar da ku. Da ya tara, ya tara, ya tara, aka ce har an kai ga ma banki su kan sun zo sun kira shi, sun ce da Allah ka taimake mu, kakka ja mana kuɗin da ka sa yanzu a bankin ya yi yawa, in trillions kake da su. Kai ƙoƙari ka ɗan gutsutsura su, ka jefa a can, ka jefa a can, ka jefa a can, saboda ka ɓatar da kama. Ala haddi qaulihim fa. Isha'atu ne ko? Abin da muka ji ne isha'atu. Ina ne, a ina ne, wane ne, bakinka aka ji ɗan Borno. Aka ji mutuwar sarki baki ɗan Borno ce, ɗan Borno ne ya ce sarki ya mutu. Na? Ni ma ban ji ba. Na ji mana. A to, kaga wannan yanzu ina za ka kwatanta shi da wancan. Kana so ka gan shi kawai ka je ka fito da yaron. In ka samu yaron ne ya ce a gan shi kai ma, in baka bai yadda bai ce nawa za ka ba da, dala nawa za ka biya. Dala, habba dala aka faɗi. Amma nan za a tsaya kada su zo su ce ina hujja, in ce babu. Ga barista da sai da takarda. Ko barista? Eh, da shaida. Ba shaida ka ga magana ce kawai ba ta da abun nan. Barista ya ce ma ai ita kotu ma tana shiga cikin clean abu ne, ba dirty abu ba, illegal abu ba ko? Kaga dirty abu kuma allegation. Ka gani, balle kuma wanda ya ansa shi kuma bai laifi ba. Eh. Shi wanda ya ba da. Ok, shi zai fara neman kuɓuta ma akan wanda ya ansa. Lalle kotun nan naku tana aiki. Wato yanzu wanda ya ba da ba ya fi wanda ya ansa laifi. Yawwa, ka ji ko? Yawa, shi yasa muke so ka daina fashi da Allah, kullum ka daure. Na san dai kai dattijo ne, shekaru shekaru ba suna tambaya. Ni ne, ni mutum da na san ka ba a dattijo na san ka. To, kaga daga nan dole wani lokaci kawai a ƙara daurewa, a ta daurewa, fatan da muke Allah ya sa dattijan nan su mutu akan hanyar nan, kar su daina zuwa, a samu istiqama da sabati ilal mamat. Wallahi muna fata haka, Allah ya ba da wasu husnul khatima. Awa abu da mutum ya fara kada ya bari. Shi ne hadisin san da ya ce in Allah ya so mutum da alkhairi, sai aka ce ista'malahu. Wani wurin aka ce asalahu. Ista'malahu sai ya ce sai Allah ya taimake shi.
Ina ya biyo rayuwar shi farko, ina ya bi, ina ya bi, duka wannan. In Allah ya so shi kawai, sai gab da ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya buɗo mai aikin alkhairi, sai ya riƙe, ya tayi, ya tayi, sai Allah ya taimake shi ya mutu a kai. Shikenan, Allah ya rufa masa asiri, ya samu husnul khatima. To shine ista'salahu au ista'malahu, sai ya sa shi kan aikin addini ƙarshen rayuwar shi ya riƙe gam har ya mutu a kai. Muna roƙon Allah ka ba mu husnul khatima bimannika wa karamika, innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ba abun da yafi husnul khatima. Dan Allah ya taimaki mutum ya samu husnul khatima, ya samu rufin asiri gaba ɗaya. To da haka abun nan ne da aka zo ana maganan wasu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu fa zuwa suka yi kawai da Allah ya so su alkhairi suka tafi aikin umra. Sheikh Abubakar Aljazairi cikin wannan Hadal Habibi ya ce akwai waɗanda zuwa suka yi kawai suka zo aikin umra, suka zo neman kaza, Annabi suka haɗu da shi, Annabi ya yi masu bayani, ya ce masu kaji, kaji, kaji. Wani da ake ce mashi Alkamil, aka ce da Annabi ya bashi labari ya ce ka amma musuluncin nan yana da kyau, wannan abu ya yi. Aka tafi kawai iya wannan ya tafi, ya ansa, ya tafi, ya tafi Madina. Kawai aka zo yaƙin Bu'ath aka kashe shi. Shikenan mutanen shi suka ce an kashe shi, ya musulunta, ko sallah bai ba, komi bai ba, amma kuma ya samu can daga haɗuwa da Annabi da ya kawai. Ai malam, wanda ya kai wala Allah ka raba mu da rashin rabo. Wanda suka haɗu da manzon Allah ba su yi imani da shi ba, suka mutu suka je suka shiga wuta, duk duniya ba wanda ya fi su asara. To kuma wanda ya zo aka ba shi ga Ƙur'ani, ga sunnan manzon Allah, ga hadithin nan, shi kuma bai karɓa ba, bai musulunta ba, ya mutu, ba wanda ya fi shi shiga masifa. Shi yasa ya ce duk wanda labarin an aiko ni ya kai wurin shi, babu wani Bayahude ko Kirista da saƙon an aiko ni zai iske shi sannan ya mutu bai karɓa ba, face a lahira shi ɗan wuta ne, bai da rabo ne kawai. Allah bai ba shi rabo ba, Allah bai ba shi rabo ba, shine kawai. Ba ƙaramin abun nan ba ne. To saboda haka kun gani, shi ma wancan ma shi ma ya taho, suka zo suna neman a haɗa, Annabi ya ce ba su bari in ba ku wani abu da ya fi maku alkhairi. Shi ma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa, bai musu bai komi ba shi ma. Ku duba, yana nan cikin wannan Hadal Habib, za ka ga misalai da yawa ana cewa tadbirat, wannan tadabir da Allah ya yi ma wasu, tsarin da Allah ya yi ma wasu na karɓan da awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun karɓan ba su yi komi ba a ciki, ba abin da suka yi wanda wannan karɓan kuma da yake Allah ya sa su yan aljanna ne, sun karɓa sun samu sun tsira. Ko sallah ba su yi ba guda ɗaya, amma sun sha. Haka wajen yaƙi, wannan ya zo zai musulun, aka ce zai je yaƙi, ya ce zai ta, aka ce ba mu son abin nan ba, in kana so ka musulunta, ka musulunta ka je. Ya musulunta nan take, yana zuwa ya faɗa ya shahada. Aka ce ya yi shahada mutumin na. Annabi ya ce Allah da iko yake, ɗan aikin shi kaɗan, amma kuma ya samu girman, ya samu mafi girman aiki tunda ya samu aljanna. Ko sallah ɗaya, ko su wallam yasjud lillahi sajadatan, ko sujada ɗaya bai ma Allah ba. Yasa muke ta roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati. Wanda bai taɓa yin sujada ba ko ɗaya, kalman nan ita yayi. Wasu daga cikin mu sun yi sujadan, sun yi sallan shekara da shekaru, sun je aikin haji, sun yi sadakoki, sun yi azumi, sun yi kaza, sun yi kaza. Ai ko za mu yi fata wurin Allah sosai. Wani yanzu ya yi shekara wajen 60 yana ta sallah, yana ta azumi, ya je hajji, ya je umra, ya je kaza, ya je kaza. Haba, in mutum ba shi ya zo da malmala wannan abun ba, ya koma yana ta roƙon Allah ya karɓi waɗannan abubuwan, Allah ya sa mutum ya yi sa'a ya karɓa, ai alama ce ta mutum ya yi sa'a ya sha. Ya dai matsalan fa, mu dai zauna bainal khawfi war raja, muna tsoro muna fata, muna tsoro muna fata, muna tsoro muna fata, ilal mamat. Annabi Musa da ya ga haka, sai mutanen nan suka zama duk wanda aka zo zalunta ya ji abun nan sai rugo wurin shi. Wa razaqahu Allahu ta'ala, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya azurta shi, wa amaddahu bi basatatin fil ilmi bi basta, ya bashi ƙarfi, ya ƙara mai wajen ilimi da jiki. Jiki kan shi, kwarjini na jiki yana ba da kariya. Allah sai ya sa masa kwarjinin jiki. In an gan shi yana da kama mai kyau, yana da tsayuwa mai kyau, kuma in an zo maganar ilimi, duk maganan da ya zai ba da ta kan ilimi ya gani. Wannan yana da muhimmanci. Shi yasa yawanci kuke gani ko wajen limanci ko wajen abu da za a zo zaɓen liman, su masu zaɓen liman abubuwan da suke kallo yana da yawa. Idan ga wannan ya fi kowa karatu, Ya fi kowa kaza, ya fi kowa kaza. Sai a kalli kuma akhlaq, ɗabi'unsu. Bayan an kalli wannan aka auna, a nan duk sun yi daidai, ilimi sun yi daidai, wajen akhlaqu, adabu, ladubba da komi duk sun yi daidai. Aka diba duka ga a wannan sun yi, sai a dawo kan asalin halitta kuma. Wanda ya fi kama a ciki, in ya tsaya da an gan shi shugaba ne, in yi magana ce kai za a ji, to shi za a zaɓa a ƙyale wanda yake in yi magana ko murya ce bai da ita, in yi magana ce kai a ji ta ‘yar kaɗan, to ba za a anshi wannan ba. In ga wannan wanda in yi magana za a ji abun nan ne. Kaga ba ilimi aka kalla ba, ba abun nan aka kalla ba, wannan kaman tashi ta tsayuwa da kaza. Bayan an yi ilimi, an yi abu, aka ga jiki yana da jikin da in an gani za a riƙa jin tsoron shi, ba a rena shi saboda jikin nan, to sai a gabatar da shi akan wannan, ko da duk sun yi daidai a sauran waɗancan abubuwan. Aka gan shi shi yana da ƙama ta zaman shugaba da abun nan ba, akan in an gan shi ɗan ƙarami ko a gan shi wada misali, ko da yana da waɗannan abubuwan nan, amma shi wada ne, wannan kuma abun nan ne. Ai kaga ba ya nakasa ba ne wai dan yana da muyagun halaye ko yana da rashin ilimi ko yana da abu, amma zaman wannan halittar da Allah ya yi masa shi wada ne, ga kuma wanda yake shi ba wada ba, ba za a ɗauki wadan nan ba. Don wani lokaci in wadan nan ya shige gaban mutane, in 'yan yara suka zo, wani ma da gangan sai shi ma ya tsugunna yaron ya kamo ya ce bari su yi daidai da su jera ko eh zo kawai su jera, ya ce bari yau sai ya gwada wa mutane shi da liman wa ya fi tsawo. Shi kawai ga yaro ya zo ya daidaita da liman. Ko sallama yake yi in matsatsan murya gare wasu yaran, ana zuwa ana sallan, kafin ya sallama su ce assalamu alaikum, sai su riƙa yi kafin ya yi, su riƙa jan liman. To kaga ba za a yadda ba. To in akwai wanda ya bi shi a wannan lokacin, ba za a kalle, sai a sa wannan a ce ga abin da ya ɗara shi. Ba ya fi ka ilimi ba ne? Dukan ku kuna da ilimi, kuna da kaza, kuna da kaza, kuna da ƙwaƙwalwa, kuna da kaza, amma wajen jismi, wajen jiki ya fi ka. Don kun ga haka aka yi ma wancan abun nan Jalut da aka yi maganan abun nan ɗinsa na ban ji ba. Ehe, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Saboda haka kaga can ma abun nan ne da aka zo aka ce to suna so a zaba masa shugaba. Wa za a zaba masa shugaba? Sai aka zaɓo wanda ya fi su ilimi, ya fi su kama, charisma, wanda zai iya zama abun nan ba. Sai aka zaɓo shi cikin su, aka ce gashi nan, yana da muhimmanci. Sai aka ba Annabi Musa irin wannan. To amma mu haka muke kallo mu nan akwai charisma? Kai, akwai naira dai. Jiya ba kun gani an ji an yi ta bandan bandan ba? Na ji labari ayi na kai aiki ko suka yi aiki jiya. To ana da kai aiki a ta wuri aka shiga, wani kawai ka aiki ya ce shi kawai ya babba, ya babba, kawai ya babba, ko ya babba mai kyauta ko ya sai da wai oho, su ne suka sa abinsu. Aje aka yi ta yi jiya, kawai kuɗi suka yi aiki. Yana da kuɗi kawai, nawa nawa za a baku? Kawai dala dubu kaza a baka, kawai ka je ka jefa a can wurin. Alago alago na to mutum ya je ya zuba kuɗi shi ya yi kasuwanci, in ya zo ya hau, me zai fara yi banda ya mai da kuɗi shi tukunna ya ci riba tukunna? Sai ya ci shekara 4 zai ci yana mai da kuɗin shi tukunna yana cin riba.
An yi amfani da charisma
An yi amfani da charisma.
Bayan an kashe Da shi da Wike ɗin da
Eh. Charisma, kai sai ka tona sosai. Charisma aka kalla? Ba wani charisma da yara suka kalla ba.
Ita ce naira ɗaya, amma an yi amfani.
Har da charisma. To Allah ya taimaka, Allah dai zaɓa wani mafi alkhairi, shikenan ma. Annabi Musa aka zo aka ƙara mai wannan. Wa hadatha ma hadatha, abin da ya faru ya faru, min qatlihi lil qibti, akan kashe wannan baqibti da ya alladhi tashajara ma'a rajulin min bani Isra'il, wanda suka yi saɓani, suka yi fada da wani mutum na bani Isra'ila, kama qassa alqur'anu dhalika fi suratil Qasas, kamar yadda alqur'ani ya ba mu labari a wannan. Wa ala athari hadhihi alfi'la, ta dalilin wannan ma aikin ne gwamnati ta shirya abin da ta shirya. Hajara Musa min Misra ila Madyan, Annabi Musa ya hijira daga Misra ya tafi Madyan. Wa hadatha aidan hunaka ma hadatha, abin da ya faru ya faru can ma, min qissati ibnai Shu'aib, da kissan da ya faru na bani Shu'aib, wal bi'r, da maganar rijiya da ya tarar da su. Wannan duk an san mun sani ne fa, shi yasa ba a bata lokaci. In ma baka sani ba, ka ji surorin, a koma can. In ba ka bar littafin sai ya girma, mu ma mu ta kwana nan. Wa kana hadhihi alwaqi li hadhihi alwaqi'a fawaid, a cikin wannan abubuwa da suka faru da haɗuwa da waɗannan yara da yayi a Madian, Da maganar rijiya akwai fa'idoji. Ai wannan iltaqa bi sababiha bi Shu'aib ar-rajul salih, wanda dalilin wannan Annabi Musa da dalilin wannan ya haɗu da Shu'aib, wato mutumin nan as-salih, dan shi bai wasu ba su tafi akan cewa shine Annabi Shu'aib na asali shine annabi ba. Wa zawwajahu ihda ibnatayhi, kuma ta dalilin wannan har ya aurar da shi ɗaya daga cikin 'ya'yan shi mata, ala an yujirahu thamaniya hijajin aw ashara hijajin, akan yayi masa hidima ta maganan yayi masa kwadago ko yayi masa aiki na shekara 8 ko 10. Fa atamma Musa al-ashra, Annabi Musa ya cika 10, saboda annabawa su kam in dai wajen alkhairi ne aka ce ga wannan ga wannan, to kuma za su ɗauki wanda ya fi ne. In wajen abu mai wahala ne da za a ba mutane aka ce ga wannan ga wannan, to za su ɗauki mafi sauƙi kuma ba su ɗauka mai wahala. Haka annabawa suke. Ba ku zo karatun ɗazu ba ne, da kun ji yadda aka yi maganan yadda annabawa suka kafu, dukkan annabawa sun zo ne da wani usul iri ɗaya har guda goma sha nawa? 18. Aka yi magana aka ce duka wannan akan shi annabawa suka ginu, kuma akan haka suka kafa al'ummarsu. Amma ya za a yi ku ji? Sai kun zo ranar Lahadi, shi ma an gama ma. Sai ka zo ka riƙa zuwa, ka zo ka sai littafi. Yanzu da a ce kamar yawan nan naku kuna zuwa karatun yamman nan, hawa malam, ai da mun ga canji sosai, da mun samu abun nan. Kuma fa wasu ba inda suke zuwa, kawai abun nan ne na cewa ban ga dama, ba dama ce ba a samu ba, ganin dama ne ba a yi ba. Daman ce ba daman ce babu ba, ganin ta ne ba a yi ba ko? Amma na san akwai masu uzuri, amma wasu ba dama ce ba su da ita ba, ganin ta ne ba su yi ba damai. Karin magana ne ko, Malam Bashir? Na? Ba dama ce babu, ganin ta ce ba a yi ba. Saboda haka shine abun nan ɗinsu. To saboda haka sai aka ce to gashi ka ware waɗannan kwanakin kawai rana biyun nan, ka ce to tunda dai ana karatun nan da yamma babu, baka iya zuwa kwana 4, tunda kwana 4 ne fa ake karatun nan na yamma baka da dama, to ba sai ka ɗauki biyu ba kawai, ka ware biyu ka ƙara da na magariba, ka gani ya ka gani. Ka zo ana yin ranar Alhamis, ana yin ranar Juma'a, ana yin ranar Asabar, ana yin ranar Lahadi, duka da yamma bayan la'asar, to baka da dama ciki, ba sai ka ɗau biyu ba ko ka ɗau ɗaya. Littattafan nan dukkan su ba iri ɗaya kuma, kowane da waɗanda ake yi. In ma ka zo na ran nan ba, in baka zo washe gari ba irin abin da aka yi aka yi ba. Amma in ba dama shikenan. Amma dai matsalan shine ran da za a zo kuma mutum ya nadama. Duk abin da kake nemo wannan ka ga yau kayi shirin barin su, za ka tafi kai kaɗai, to shine matsala. Wasu kuma su kwasa, su ba su san yadda ka ci wahalan ka nemo ba, su kwasa su yi ta wadaƙa, ba ruwansu. Wanda ya fi kowa shi ne ma wanda zai tuna kai ma adda. In ko ba ka ba su ci su more su juya su yadda suke so. Gidan da ka fita wani ya fitar da shi kwana 7, sati guda, kwana kaza, ya zo ya sa amaryar shi a ciki ya manta, ba ruwan shi da tunanin wanda ya wannan, wanda ya dame ka. Wani tun da aka kamu da ciwo zai riƙa zaɓa inda zai sa abun nan ɗin shi, ga dai alaman ba zai tashi ba, ya ce shi insha Allah zai ɗauko matar shi ya sa na ko karo aure. Dama abin da ya hana ya aure ba wurin, yanzu ga wurin zama zai samu. Haka da abun nan kawai zai zo ya sa ta a falon baba. Shikenan an gama. Kai kuma kan fitar da kai bayan gari, sun sa ka wani ɗan kurkukun wuri wuri, ai ta ruwa ka jike. Abin ne da ana tuna shi da an yi aiki. Fatamma Musa al-ashra thumma ada bi zawjatihi, sannan ya koma da matar shi min ardi Madyana ila Misra. Famarra bi jabal Tur, ya zo ya wuce wannan dutsen. Duk ana dunkule mana sur abun nan din. Wa hunaka kallamahu Allah ta'ala, a nan ne Allah ya masa magana, wa nazalat alaihi risala, a nan ne wannan sako na manzanci ya same shi. Fasalna dhalika fi kitabina, malam ya ce mun yi bayanin wannan sosai a littafin mu Qisasul Qur'an, a'ana Allahu ala itmamihi. Yace a wani littafin mu da ake ce ma Qisasul Qur'an, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu wajen gama shi, kammala littafin. A sadda yake rubutun bai gama littafin ba, amma kuma yanzu ya gama ko har ya fito ma yana nan Qisasul Qur'an, ya riga ya gama ai. Sadda yake rubutun bai gama littafin ba, amma yanzu littafin na nan duniyar ilimi da kaje ma za ka samu, yana nan. Sau da haka shine nan ya yi bayanin duka waɗannan abubuwan. In kana son ƙarin bayani, jama littafin layi ka nema, ka je ka nemo, za ka samu, yana nan. Ina ne?
Wa amarahu Allah ta'ala an yadhhaba ila fir'auna wa ma'ahu Harun. Yaje ya ce Allah ya umarce shi ya tafi wajen Fir'auna tare da Harun kuma. Kaga nan ma an wuce inda dai ya nemi cewa a haɗa shi. Wa kana dhalika ay talabu Musa, wannan ya kasance annabi Musa ne ya nemi ai mai haka. Yace waja'alli waziran min ahli, ka sanya man mataimaki wanda zai taimake ni akan wannan aikin. Kaga bai saki haka nan ba. An ce duk duniya gaba ɗaya ba a taɓa samun wani wanda ya kyautata ma ɗan uwan shi kamar annabi Musa ba. Domin duk abin da wani ya taɓa ma wani wajen neman ya kyautata shine ka samu ka san ma ɗan uwanka na duniya, ka samu wani abu ka gutsuran mai, ko wani abu ka kai shi wurin shi ma ya samu na duniya, ko ka mai hanya ya samu kuɗi, ko kai mai hanya ya ci abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma shi annabi Musa saboda wankakkar zuciya da yake da ita, shi ɗan uwan shi manzanci ya neman mai. Da Allah ya bashi matsayin shi ya zama manzo, sai ya nemi cewa ya Allah ka sa ɗan uwana shi ma ya zama manzo mai aikin nan tare. To ba darajar da ta kai wannan abin da ya neman ma ɗan uwan shi. Aka ce shi yasa a duniya ba taɓa samun wani wanda ya kyautata ma ɗan uwan shi ba kamar yadda annabi Musa ya kyautata ma ɗan uwan shi Harun. Saboda sai da ya neman mai a'alal martaba. Ba wanda ya taɓa roƙon cewa Allah ya sa in zama annabi ko in zama manzo. Ba roƙo ake ba, Allah ke zaɓowa ya ba da. Amma annabi Musa da ya zo kawai sai ya roƙi Allah ya ce ya Allah ka sanya man mataimaki daga ɗan uwana. Bai ce mataimaki ba kawai ka a nemo daga wani wuri, sai ya ce daga cikin ƴan uwana. Kuma ya zo ya faɗi cikin ƴan uwan, ya faɗi sunan shi ma, kada ma a ɗau wani, ya ce Haruna akhi, Harun ɗan uwana, ka sa ya taimake ni wajen wannan aikin. Na'am?
Nan da nan take aka amsa.
Nan ta to ai shi bai taɓa yin addu'a ba, ba an saba ba. Shi yasa aka ce har ya daina jin, har sai da ya koma yana jin kunyar Allah. Annabi Musa aka ce saboda shi bai taɓa roƙon Allah ba, Allah bai mai ba, sai ya koma har ya fara jin kunya, ya daina roƙo. Allah da kanshi ya ce ya Musa ba ka roƙo na? Ya ce kunya nake ji. Ya ce ina jin kunyarka saboda ban taɓa roƙonka wani abu ba sai ka bani, yanzu kunya ta kama ni, ina jin kunya. Ya ce ko buƙata ta ko ta buƙata, duk abin da na roƙe ka sai ka ce an yi man, saboda haka ina jin kunya ya Allah. Ce a ya Musa roƙe ni, ba a daina roƙona. Ya ce ko gishirin da za ka kwaɓa garinka ne kake da buƙata har yau roƙe ni, ko harawa ne da kake so ka ba dabbar ka baka samu ba roƙe ni. Ka kakkaji wani abu kai tunanin roƙon Allah. Roƙon Allah in ka ma daina roƙon shi ne ma kuka yi faɗa.
Wannan shi ne ya sa ma da manzon Allah ya ansa sallah, annabi Musa ya umarce da ya koma.
Ka ce mi?
Wannan shi ne ya sa da manzon Allah ya ansa sallah, shi annabi Musa ya umarce da ya koma a rage.
Eh, haka ne. Ina ne? Mu tafi. Saboda haka roƙon Allah yana da matuƙar muhimmanci. Addu'a, addu'a saiful mu'min, addu'a mukhul ibada. Addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Mu riƙa yin addu'a, mu riƙa roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Abu ne kamar ta Ibnul Qayyim, an karanta a nasi, mun karanta a nasi, mun gani mujarrab ma roƙon. Saboda haka aka bashi wannan, ya roƙi Allah ya sa annabi Musa ya zama abun annabi Harun dan uwansa, Haruna akhi, ya ce ushdud bihi azri, ka ƙarfafa mashi man nauyin da aka bani nan, ka ƙarfafa man shi ya taimake ni. Wa ashrikhu fi amri, ka haɗa shi cikin al'amari na, ka haɗa mu mu yi tare. To aka ansa bashi daga baya, aya ta 22, ay 29 zuwa 32, ka koma can ita ma ka karanta. Wa ayyadahu Allah ta'ala bi mu'jizatil yadi wal asa, sannan Allah ya ƙara masa ƙarfi kuma banda ɗan uwan da aka bashi, aka bashi mu'jiza kuma ta hannu da sanda. Idan ya sa hannun nan nashi ya sa shi a tsakanin hamatan shi da abun da ya fito haske kamar rana ko farin wata. Idan ya maida kuma hasken ya ɓace. Sanda kuma in ya riƙe ta, in ya sake ta, ta zama ƙato maciji mai ga sauri. Idan kuma aka ce ya damƙe ta kuma ya damƙe ta, ta dawo sanda. Aka ce je ka da waɗannan ka fara gwadawa aka gani. Faqala ta'ala wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene wannan a hannunka na dama, me ka riƙe ya Musa, menene ka riƙe? Qala hiya asaya. Aka ce annabawa ba wanda ya kai su basira da magana. Kun ga cewa aka bai da aka ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ya Musa? Da ya tashi bayani sai da ya fasahatul balaga, ya balaga, ya ce hiya asaya, ya ce sanda ta ce. Ya tsaya nan dan ka a tambaye me kake da ita, An mai wannan babbar tambaya, yana ganin girman wanda ya mai tambaya. Da ya tambaye shi ya ce, menene a hannunka? Ya ce hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ya ce ita nake dogarawa, ina tafiya ina riƙe ta, ina amfani da ita na bukatu. Wa hushu biha ala ghanami, sannan da ita nake kakkaɓo ma dabbobi na. In na zo kawai ina so su wajen kiyo, ga itace, ga ganye a sama yayi nisa, in sa in bugo masu su ci. Waliya fiha ma'arib ukhra, sannan kuma akwai wasu bukatu, in wani abu ya taso man a daji, ko maciji ko zakoki ko wani abu, ina da wasu bukatun kuma na daban da ita. Duk yayi bayani. Bayan ya gama ka ce alqiha ya Musa, to jefar da sandan nan ka gani, jefar da ita sandan nan. Fa alqaha, ya ko jefar da sanda. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama macijiya tana sauri, tafiya da sauri. Ya ganta ta yi walau walau, ta yi ƙasa. Aka ce khuzha, aka ce damƙe ta kuma kamata, wala takhaf, kada ka ji tsoro. Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu maida ta yadda take da, yadda ka santa a sandan nan yanzu, damƙe ta kakka ji tsoro. Ya ko damƙi sandan nan, ya nuna annaba jarumai ne matuƙa. Ya damƙe ta, ta koma inda take daidai, ya ga ta koma sanda. Wadmum yadaka ila janahika, sannan bayan haka nan sa hannunka, haɗa shi, ka sa shi kusa da hamartarka wajen kafaɗa, sa shi nan. Takhruj bayda, za ta fito fari tas, min gairi su'in, kuma ba wani ciwo ba ne, ba na ƙasa bace. Ayatan ukhra, wannan wata mu'jiza ce muka baka, wani kayan aikin ne aka ƙara baka. Saboda me? Linuriyaka min ayatina al-kubra, saboda mu nuna ma daga cikin ayoyinmu wanda suka fi girma, ka gani Allah mai iko ne. Qala Ibn Abbas an mu'jizati al-asa, Abdullahi dan Abbas yayi magana akan wannan mu'jiza ta sanda, ya ce in qalabat thubanan dhakran, sai kawai malam ta koma ta zama wata irin itaci macijiya, namiji macijiyan katuwa, yabtali us-sukhura, yana iya haɗa ma duwatsu manya-manya ya haɗe su, wa shajar da itace. Falamma ra'ahu yabtali'u kulla shay'in khafa wa nafara, yayin da ya ga komi yake haɗewa, sanda ta haɗi gundume men dutse a gaban shi, ya ga kawai sandan nan a macijiya ta yi kulub ta haɗiye, ya ga ta durfafi wata itaciya ta haɗiye ta kawai, ya ce kai, to wannan maciji an taɓa ganin shi? Sai ya ji tsoro, ya nemi ya gudu. Fanada alaihi ta'ala, sai Allah ya ce mai aqbil wala takhaf, juyo kawai. Wa ya fassara wannan? Abdullahi bin Abbas fa, ka riƙe sosai ka ji turjamanul Qur'an ne yake fassara yanzu. Ya ce ga yadda abin ya faru, ya ganta ta zama wata irin macijiya tana haɗa manyan duwatsu, tana haɗa manyan itatuwa. Yanzu ya ga tana yin wannan sai ya ji tsoro ya gudu. Fanada alaihi aqbil, aka ce a'a dawo, wala takhaf. Qila bi anna Allah amarahu an yadkhula yadahu ay baina lihiyaiha ay ko wa an yaqbala alaiha, fa fa'ala dhalika fa idha hiya asahu fi yadihi. Sai aka ce Allah ya ce masa bayan tana wannan, ya ce sa hannunka ma tsakanin wannan sama da ƙasa na abun nan ɗinta, wa an yaqbala alaihi, ka matse ka damƙe shi, sa hannunka a bakinta na sama inda take haɗiyan nan da na ƙasa ka riƙe, kai masu haka, ka matse wuri ɗaya. Da ya haka nan kawai ya matse sai ta dawo sanda, ƙatuwar macijiyan nan. Fa idha hiya asahu fi yadihi, sai ga sandar shi kawai ta dawo a cikin hannu, ya riƙe abun shi tsaf. Kama bakin na sama da na ƙasa ka matse su, ya kama ya matse sai ta dawo yadda take. Thumma qala ta'ala lahuma, sannan Allah ya ce masa su biyun yanzu gashi nan an mai da Annabi Harun shi ma ya zama abu na idhaba ila fir'auna, ku tafi zuwa ga fir'auna, innahu tagha, ya ƙetare iyaka. Faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mai magana mai laushi mai daɗi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, yiwu ya wa'astu, ya ji abin da ake gaya masa ko kuma ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in an zo wajen wa'azi ana nuna mutum abun nan ne. Wani ya zo gaban wani khalifa ya yi masa magana mai zafi, shi kuma khalifan Allah ya taimake shi ya saurare shi duka. Bayan da ya gama sai ce ya imam, lalle ka yi wa'azi kuma ka yi ƙololuwar wa'azi, ka yi wa'azi mai zafi, sai dai ni ma ba tsare man hurumina ba. Ya ce mashi to, ya ce abin da na yi ya kai kafirci? Laifuffukan nan da nake yi sun kai kafirci? Ya ce ba su kai ba, taba'an ba su kai kafirci ba. Ya ce to tun da ba su kai kafirci ba ya imam, ai ni ma da an ɗan lausa saman wajen magana, Kakka manta fa, ka sani Fir'auna shi kafirci yayi, amma da aka tura Annabi Musa da Annabi Haruna, sai da aka gaya masu, aka ce bayan Allah ya san fa ba zai shiryu ba, Allah ya san Fir'auna abin da akiba zai ba abu ba ne boyayye wurin Allah. Kawai an gaya ma Annabi Musa uslubin da'awa ne, yanda zai da'awa da shi da ɗan uwan shi. Aka ce in kun je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kuma suka je ko suka faɗi maganan nan mai laushi, suka abun nan. To ni tunda ban yi kafirci ba, ni ma da ba sai ka faɗi man magana mai laushi ba. Shi kuma malami ya ce gaskiya ne, na yi kuskure, ni ma na yi kuskure. Sai ya ce to shi kenan, ai mu je mu haɗu wancan ayan, fatubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Shikenan, ba komi, ba zargi kanka kowa, shikenan, Allah ya gafarta mana mu duka. Ya kuka ga wannan tafiya? Ta na akwai abun hankali, akwai ban daɗi. Qala rabbana, da aka ce su tafi, suka ce ya ubangijinmu, innana nakhafu, muna tsoro, an yafruta alaina, kada Annabi Musa ya yi gaugawa akan mu, ya wuce ka'ida, ya mana wani abun da ba za mu ji daɗi ba, aw an ya taga, ko kuma ya ƙetare iyaka, ya ƙin abin da ya cancanta, ko ya sa a yi mana wata illa ko wani abu. Qala la takhafa, ya ce kada ku ji tsoro, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Wannan ma'iyyan ita ce malamai ke magana, ba ma'iyya ce irin ta ɗazu ba ta hulul ko kuma wahdatul wannan wahdatul wujud, ba shi ba ne. Abin da ake nufi, yana tare da su bil auni wan nasri wat tawfiq wat tasdid, yana tare da su, zai taimake su, zai ba su cin nasara, zai saita su, zai ba su abin da ba ya saje da su ba ne. Ya fito ko? Haka malamai suka ce. Aqulu wa ta'ammal fi qawlihi ta'ala faqula lahu qawlan layyinan. Malam ya ce ku zo mu lura da wannan magana, ku faɗi magana mai laushi. Fihi darsul lida'iya. Kun gani malam ma bai sai da ya ɗauko shi ko? Akwai abun koyo sosai ga mai wa'azi. Fama dakhala rifqu fi shay'in illa zanahu. Babu wani abu da za a tausasa wajen yi, abi a hankali, abi sannu sannu, face ya mai da abun nan ya zama mai kyau. In kuwa aka tsananta sai ya ɓata abu kawai gaba ɗaya. Abi a hankali, shirya ta Allah ce. Walidha kana Yazidu ar-Raqashi, dan haka Yazid ar-Raqashi rahimahullahu yake cewa idza qara'ta qawlallahi hadha, idan ka karanta magana Allah ta ko idza qara qawlallahi hadha yaqul, idan ya karanta magana Allah wannan ɗin nan, sai yayi wannan baitin, ya ce ya man yatahabbabu ila man yu'adihi fa kaifa biman yatawallahu wa yunadihi. Yace ya man yatahabbabu ila man yu'adihi, ya wanda ke nuna ƙauna ga wanda ke gaba da shi, ya wanda ke in ya karanta magana Allah sai wannan baitin, in yana so ya jinjina ma Allah, ya ce ya man yatahabbabu ila man yunadihi yu'adihi, ya wanda ke nuna ƙauna ga wanda ma ke ƙin shi, fa kaifa biman yatawallahu wa yunadihi, to yaya za a ce a kwatanta ga wanda ko yake jibintarsa kuma yana son shi, wanda har yake nuna ƙauna ga mai ƙin sama, to yaya ga wanda yake yana son shi kuma yana ƙaunar shi, yana kiran shi? Ai kaga abu ya fi abun nan ba. Wannan nan kalmomi ne na magabata da za ka zo addu'a ka riƙa hararo su kana ji, za ka ji lokacin kana ƙara jin shauƙi da bege da kake roƙon Allah. Kamar wancan da yake cewa wannan ba wannan menene ma ka ina manta abin kuma ina so in tuna na ban ji ba.
Fa ila man yaluzu wa yantahi ba.
Eh, shine a gaskiya ne. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idha radatta yadi faman dha yarhamu, in kana la yarjuka illa muhsinun fa biman yaludhu wa yastajiru al-mujrimu, ma li ilayka wasilatan illa ar-raja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Ce ya rabbi in azumat dhunubi, in zunubaina sun yi yawa ma ya Allah, falaqad alimtu, na sani, bi anna afwaka a'zamu, afwaka tafi ƙarfin wannan. In kana la yarjuka illa muhsinun, in ya kasance ba wanda zai fatan abu a wurinka sai mai kyautatawa, shi kaɗai zai roƙe ka, fa bi man yaludhu wa yastajiru mujrimu, to shi mai laifi wurin wazaya, wurin wazaya, ba wanda inda zai je.
Ad'uka rabbi, ina roƙonka ya Allah, ina kankan da abun nan ba, in ya kankan da kai, ina kiranka, ina kankan da kai. Fa idza radatta yadi, idan ka maida hannuna ka ƙi ba su komi, fa man za yarhamu, to sauran wane ne zai rahama? Ba wanda ya kai ka rahama. To in ka koro ni, wurin wa zan je in samu rahama? Mali ilaika wasilatan, bani da wani wurin kamun kafa zuwa wurinka, bani da wani abu da zai kawo ni wurinka illar raja, sai dai fata kawai da nike, wa jamilu afuka, da kyakkyawan kyautatawarka. Kuma ni sannan bayan haka nan na kuma ni muslimu, ni musulmi ne dai, na yadda na musulunta, ni na miƙa wuya, ba wani wurin zuwa, ba wurin gudu, ba wurin wani abu. Ai shikenan, sai ƙofa ta buɗe kawai ma'anawiyya. Dan Borno, ka haddace wannan, zaka adda da asuba ka riƙa yi. Maimaita mu ji. Ka fara dan Borno kenan. Ga malami kana. To in ka je yau gobe karatun safe kenan, da safe ake karatu ko da yamma? Eh, ya je. Eh, kaga dama ko shi ya tuna mana, kaga shikenan ma abun na wurin malamin ka, ka huta shikenan. Sai ka je ka ce na jiyan nan za a yi yau, a baka hadda wajibul manzil. Ba tafiya Abuja wannan satin kenan. Ko da ke Abuja amma ana ku zuwa yanzu dole. Eh? Mota biyu sun tafi can, ka basu can? Da Abujan? Eh, da kaga haza dai, kaji. Wai da diya wancan. Da kaga haza. Bar da ya ga haza. Allah taimake mu. Wa dhahaba Musa wa Haruna alaihim assalam ila qasri Fir'auna wa nada alai. Naka annabi Musa da annabi Haruna suka tafi gidan gwamnati wajen Fir'auna, suka kira shi. Ay fa kharaja lahuma, ay ya ko fito. Qala lahu Musa, annabi Musa ba wani dogon labari ya ce, inna rasula rabbika, mu 'yan saƙon ubangijinka ne, mun zo mu isan ma da saƙo. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka sakan mana banu Isra'ila su fita tare da mu, wala tu'adhibhum, ka daina wahalar da su, kana azabtar da su. Kaga wancan abin da ya damai tun yanzu, ba da shi ya fara ba yanzu. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, mun zo ma da hujjoji kuma daga wurin ubangijinka. Kaga bai ce na zo ba, sai ta faɗi dai abokin aikin shi dai, shi dai wannan kyauta. Wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shiriya, ya kuɓuta, duk wanda ya bi shiriya ya sha. Inna qad uhiya ilayna, an mana wahayi, an ba mu saƙo, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, azaba tana kan wanda ya ƙaryata ya ba da baya. Kaga bai ce alaika ba kuma, a'a, duk wanda ya bi shiriya gashi, wanda kuma ya bai bi ba gashi, amma ba da kai ba, ba kai ba, kai dai sai dai kowa ya sa kanshi. Faradda Fir'aunu alaihima ay qailan, sai Fir'auna shi ma ya ba da, ya ce qala fa man rabbukuma ya Musa, don haka ne wane ne ubangijin naku? Faradda Musa qaila, annabi Musa ya ce rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ubangijin mu tabaraka wa ta'ala shine wanda ya ba komi halittarsa cikakka, yadda halittar nan take da komi, shine wanda ya bashi wannan halittar, thumma hada, sannan ya shiryar da shi. Qala Fir'aun, sai Fir'aun ya ce qala fa ma banul qurunil ula, to menene labarin wannan al'ummomi da suka wuce, ga ya man su waɗancan wane ne kaza. Wal ma'ana fa ma balul qurunil ula fa innaha lam taqirra bir rabbi, me ya samu waɗancan karnonin da suka wuce, su ba su yadda da wannan rabbun ba, alladhi tad'u ilaihi, wanda kake kira zuwa gare shi ya Musa, bal abadatil awthana wa nahwiha min al makhluqati, sun bauta ma gumaka ne da abin da ya kama da waɗannan na sauran halittu. Wa ma'ana albal alhal, menene halin su, wa sha'nu alhali kuma ai haluhum wa ma sha'anuhum, menene shi al'amarin alhal wa sha'nu ko ai ma haluhum, menene halin su, ma sha'anuhum, shine wannan ma'anan da ya ce ma balu, shine halin su yake so ya ji menene al'amarin su ya kare. Wannan yana can cikin Fathul Qadir juz'i na 3 shafi na 369. Faradda Musa alaihi salam, sai annabi Musa ya ba da amsa ya ce qala ilmuha inda rabbi, ya ce ilimin wannan yana wurin ubangiji na, ya shi ya sani, fi kitabin, a cikin wani littafi wanda yake la yadhillu rabbi wala yansa, ubangiji na baya bacewa a ciki ya zama ya rasa yadda abun yake, wala yansa kuma baya mantuwa, kuma baya ƙyale abubuwa suna nan komi lafiya lau. Wa fi maqamin akhar, a wani wuri fi surati Shu'ara, anna Musa Indama dhahaba ila fir'aun, annabi Musa lokacin da ya tafi fir'auna, wannan nan a can wurin kenan cikin Taha aya ta 52. Amma a cikin wani wuri kuma can inda aka yi magana cikin suratul Shu'ara, anna Musa indama dhahaba ila fir'aun, annabi Musa lokacin da ya je wajen fir'auna, qala lahu fir'auna, qala fir'aunu lahu, fir'auna cewa ya har sai da ya mai gori tukuna, ya ce alam nurabbika fina walidan, ba mu ne muka rene ka ba kana yaro ƙarami, muka yi ma abin da za ka yi mana kenan, ka buge mana da tawaye. Mu fa muka ɗauki ɗawainiyarka, muka yi ma kaza, muka yi ma kaza. Bayan haka nan yanzu za ka dawo, wala bista fina min umrika sini, ka zauna cikin mu shekaru da yawa a rayuwarka. Dan annabi Musa shekaru wajen 30 a gidan Fir'auna kafin wannan abin ya faru. Kuma ma bayan haka nan fa duk abin da muka yi ma, mun rufa ma asiri fa, mun yi ma kaza, mun yi ma kaza, mun kula da kai kana yaro. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata abin da ka aikata. Kakka manta fa muna bin ka bashi. Akwai kai ne zaka zo ka ce kai annabi ne, kakka manta fa kana da ajajjiya a wurin mu, muna fa sanar da laifin da ka mayi. Saboda haka zaka tono wannan yanzu, allura za ta tono galma. Yanzu kakka zo ka jawo wannan magana zaka bayan ka yi wannan. Wa anta minal kafirin, kana cikin wanda ba kafirci nan Fir'auna yake nufi na kufurun na milla ba, a'a, kafirci na wanda bai san an mai ni'ima ba, na dan tawayen ni'ima, kufurun ni'ima yake nufi. Ai shi lokacin ba abun nan ba ne, a kai ka zama cikin masu kufurun ni'ima. Wa ba'da an dara bainahuma hiwar sajjalatu sura al-karima, bayan abin da ya faru tsakani, wanda shi ma yana can cikin wancan suran, sun tattauna tsakani da abin da ya gudana tsakanin su, wanda suran ta taho mana da shi mai karamci. Wa alqama Musa ay alaihi fir'aun al-hujja, annabi Musa alaihi salam kuma, wa alqama Musa alaihi salam fir'aun al-hujja, annabi Musa kuma ya zuba ma fir'auna, ya kawo mai dalilai sosai. Qala fir'auna, sai fir'auna ya koma ya ƙara cewa, qala la in ittakhasta ilahan ghairi, to bari in gama wata magana, in ka kuskura ka ɗauki wani abun bauta ba ni ba, na ji duk maganganun da kai, in kau ka yadda ka ɗauki wani abun da za a bauta mawa ba ni ba, in ji fir'auna ba, la aj'alannaka minal masjunin, to wallahi zan saka cikin wanda zan ake kullewa. Ka dai san kurkukun da ake jefa mutane, to kai ma za ka zama cikin 'yan kurkuku, don haka za ka sha mamaki. Haka aka fara bugawa. Wannan yana nan cikin Shu'ara aya ta 29. Faradda Musa alaihi salam, sai annabi Musa ya ba da hujja, qala alau ji'tuka bi shay aw law ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo ma da wani abu bayyananne, na zo ma da dalilai, kawai sai ka sani kurkuku bisa zalunci, ga dalilai, ko da na kawo ma dalilai tiryan tiryan. Qala fir'aun, wannan Shu'ara aya ta 30, qala fir'aun qala fati bihi, to tunda akwai kawo dalilin naka, in kunta mina sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya, kawo dalilin. Fa alqa Musa, fa alqa asahu, sai ko annabi Musa alaihi salam ya jefa sandarsa, fa idha hiya thubanun mubin, sai gashi ta zama wani katon maciji bayyanan ne, gashi na a fili da yake nan, ba shi ya santa ba dama, ai shi ba abu sabo wurin shi. Wani za a yadahu, sannan ya zaro hannunsa daga inda aka ce ya sa ɗin nan ya ciro, fa idha hiya bayda'u lin-naziri, sai gashi hannun nan ya zama fari tas, abin haske ga masu kallo, duk wanda ke kallo ya ga kaman farin wata ko rana ya fito, ta yau haske a hannu. Ash-shu'ara ita ma qultu falamma azhara Musa lahu mu'jizatal asa wal yad, yayin da annabi Musa ya bayyana ma Fir'auna wannan mu'jiza ta sanda da hannu, wa ra'a fir'aunu amamahu thubanan aziman lam yatiq sabran, ya ce Fir'auna ya ga wani katon maciji a gaban shi, bayan ga hannu ya ga haske, ya ga wannan shimfiɗe ɗan maciji a gaban shi, sai ya kasa haƙuri, fa walla hariban, sai ya juya da gudu. Falamma hada'at nafsuhu wa waltaqata anfasuhu, yayin da ya koma ran shi ya natsu, lumfashin shi ya dawo, ya samu natsuwa, ya lumfasa. Qala, saboda kun san shi da wayo da abun nan ba, ya ce inna hadha la sahirun ali, ya ce lalle kam wannan mai sihiri ne wanda ya san sihiri, zai maku wayo ne jama'a. Kun ga wannan da gani sihiri, wannan sihiri ai ba mi kuke ganin ya kamata mu yi masa? A ma fa'ala zalika, ya ce bai maku wannan ba fa ku sani. Bayan ya natsu fa kenan, gazuwar fikiri ne yanzu za a yi, ya ga ba yadda za a yi ta faɗa dai ba za a ci nasara ba, bari a yaƙi tunani a yi shi ta gazuwar fikiri. Ya ce farko Wannan kau mai sihiri ne, amma fa wanda ya san sihiri. Kaga nan zai ba su daman me za a yi yanzu. Sannan bayan haka ne ya ce ma fa'ala zalika, kuma duk wannan abin da kuka ga yana yi ba komi ba ne illa li yukhrijakum min ardikum, so yake fitar da ku daga garin ku, ya kore ku, ya wulaƙanta ku. Dama kuma an ba mu an gaya man tun a mafarki, ba an gaya mai bacca ga mafarkin da ya fassara, ya ga wuta ta taho, ga inda ya zo an kori yan gari, an yan wajen shi. To kaga yana gaya ma kibdawa ko cewa wannan zai zo, dama na gaya maku fassara mafarkin da aka fassara mana, gashi na yanzu shine zai zo ya kore ku daga gari, shi da mutanensa su ƙwace komi su zauna a gari su kore mu. Saboda haka qala hadha liqaumihi thumma istasharahum, sannan ya ba su shawara fi amrihi, mi ya kamata ku gani, mi ya kamata mu yi, kun daiji wannan mai sihiri ne ya zo ya kore ku daga garinku, gashi gashi dan. Famadha ta'murun, mi kuke ganin za a yi? Fa ashara alaihi ai bi jam'i hasara, sai suka bashi shawara suka ce a taro masu sihiri fi yawmin ma'lumin, ai abun nan ba a cikin wani yini sananne. An ce wani lokaci wani wini ne da ake ce ma yawmuz zina, ranan suke fitowa gari suna wani buki. Fa arsala fir'aunu ila sahara, nan take fir'auna ya aika ya ce a tara mai masu sihiri. Fa jaa 80,000 sahirin, kuji sai da aka nemi masu sihiri a wannan lokacin mutum 80,000 saboda su zo su fafata da 80,000, mutum 80,000 daga cikin masu sihiri. Wakila 60,000 sahir, wasu suka ce 60,000. To ko 10,000 aka kawo ma ai dai a babban abu ne. Ko ma ka ce 80,000 ko ka ce 60,000, a ce a taro su zo su faɗa da Annabi Musa da abun da ai ka san mutum biyu, sai dai fa kuma suna tare da wanda ya fi kowa, tunda suna tare da Allah su kuma. Amma dai aka zo, wakila gairu zalika, wasu suka ce wani wannan ne ba haka ba ne, abun da ba na aka yi ba. Ya aka kwashe, ya aka kwashe, sai gobe aji yadda aka yi. In kai fashi mu abun mu waƙa nan. Almuwajahatu ma sahara, an zo da masu sihiri yanzu 80,000 ne ko 60,000 ne, za a zo za a yi fuska da fuska da Annabi Musa. Sai gobe mu ji yadda za a yi, in qaddara Allahu lana albaqa. Naktafi bi hadha. Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا، وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لكم.